إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren 29 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 23 ga watan bakwai shekara 2025. Wannan kuma in Allah da shine kaset na 672 cikin jeren karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Imamu Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wadda ita Darul Hadith makanta ce da Malam Albani asasa ba don komai ba sai don manufofin da a wasa, da fatan Allah da nufi, Allah kuma ji kamala gafarta masa, mu kuma Allah ka shige mana gaba, ka sa mu kare lafiya, ka albarkace mu gaba ɗaya. Muna kitabu zakati. A makon da ya gabata mun kwana ne a babin da ya ce babu bayanin fadli man anfaqa zawjaini fi sabilillah, babin da ya bayanin falalar mutum da ya ce da dukiyarsa nau'i nau'i guda biyu a wajen ɗaga addinin Allah. Mun gama da hadisan da ke wannan babi a lokacin ko? Ina jin ba abin da ya saura a babin ko? Ko akwai? To za mu ta sabon babi, malin ce babul hassi alal infaqi wa karahatil isa. Wannan babin kuma zai bayanin kwadaitarwa akan ciyarwa. Kullum na sha mai takun an ce al infaq ba a nufin mene sai ciyarwa kawai, ko ba haka ba? Duk wani hidima da zaka wani wanda ba kai ba ana ce da shi infaqi a larabci. Idan ka biya mutum kuɗin gadon asibiti infaqi ne, idan ka mai ɗinki riga infaqi, school fee infaqi, ina fatan fahimta. Ka biya mutum aikin haji infaqi ne, ka ba shi abincin infaqi ne, ka biya mai sadaki zai aure infaqi ne, kai mata kayan ɗaki za aure ita babanta bai da hali, duka wannan duk hidima spending da za ka yi wajen taimakon wani ana ce da shi mene? Al-infaq fi sabilillah. To wannan babu zai bayani kwadaitarwa akan infaqu fi fil infaq, ciyarwa kawai mutlaqan, wa karahatil ihsa. Babun zai bayani kuma nuni karhanci ba haramci ba na ƙididdigewa sanda za ka miƙa. Kun fahimta? To ina ma malam da ya ƙara ɗaya magana da hadisi ke ɗauke ta karahatul ihsa'i, sai ce kuma mene? Wal ika, karhacin ƙididdigewa da kuma taskacewa ɗin. Ina fatan fahimta. To malam Bukhari, Muslim, Imam Muslim sai ce qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Hafs ibn Ghiyath an Hisham an Fatimah bint al-Mundhir an Asma bint Abi Bakr radiyallahu anha ko radiyallahu anhuma qalat qala li rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama anfiqi aw indhi aw infahi wala tuhsi fayusi Allahu alayki. Hadisi an samu daga Abubakar bin Abi Shayba ya ce Hafs dan Giyas ya bashi hadisi daga Hisham daga Fatima Bint al-Munzir an Asma'a bint Abi Bakr. An Asma'i ya kamata ya zama ko? Ko ba haka ba? Kamata ce an Asma'i bint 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 eh? Ko ba kai kamata karanta ba? Ka ce na'am, to me ya kamata a yi tunda ka ja madda? Lashai ban ji ba. A wani gari wane ka bani, Gobir koko ina ko Zamfara? Eh, ban ji ba. Asma'a zai zama kenan? Me yasa to? Ban ji ba. Mamnu'u ne? Mun yadda da mu da ku duka an harfi ne na jarra ko? Da ittifaqan, ko ba haka ba? To asma, to tunda asma zai zama ismin majrurin kenan ko? To ina alamatu jarrihi? Eh, fataha kuma ita ce jarra kuma? To niyabatan kenan an ƙasar kenan ko? To me kawo haka? To mamnu'un min sarf ko ba haka ba? Mallazi man'ahu min sarfiyya al'ujma kuma? Eh, at-ta'anis wal alif al mamdud. Awi da ma din da kai mamnu'un min sarf dole zai ma abu guda biyu ne, ko kuma waznul fi'li wa ta'anisi, ko kuma wane ne wane guda biyu, ko ba haka ba? To Allah ya sa mu dace. Dan wasu kwalwa ne kaɗan akan nahawu, ko ba haka ba? An Asma haka zaka karanta, an Asma'a, daga Asma'a, baka ce Asma'i ba saboda wannan mamnu'u min sarf ne, saboda ta'anisi da aliful mamdud sun haɗa cikin kalma ɗin. Ina fatan fahimci wannan abin. To amma da ka tashi sai ka ce kuma binta zaka ce ko binti? Binta ko binti? Binti. To me matsan bintin kenan? Badal. Badal ne ko? To badal me yasa bai zama shi kuma binta ba? Saboda al-mubdal minhu fi mahalli jarri. Ina fatan fahimta. Da haka sai zama binti kenan. Ba ka ce wasalin da wa murmi ya samu shi ma shi zai samu ba a nan wajen. Kaka ce ai albadalu da mudami labudda zama sun wafaka tazkiri, tani, rafa'a da kaza da kaza da kaza. Kun fahimci abu? Allah samu dace. An Asma binta Abi Bakrin, yar gidan Abubakar, Allah ƙara masa da Asma'u kenan. Wannan Asma'u ya ce a wajen Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ƙara masa yadda. Dattijo arziki wanda Allah ya mata tsaurai ƙwarai da gaske, dan har ta wuce shekara 100 a rayuwa. Ita ce mahaifiyar Abdullahi bin Zubair, wannan khalifa. Mijinta shine Az-Zubair ibn Awwam. Zamu zo mu je yau insha Allah za ta faɗa da kanta. Ɗaya daga cikin ahadul asharatul mashhudi lahum bil janna, ɗayan mutane 10 da Allah ya ba su aljanna tun a duniya, shine mijinta, shi Zubairu ibn Awam. Ina fatan fahimci wannan abu. Kuma ita ɗin Asma'u ɗin akwai rawa da ta taka, ana ma mata laƙabi da suna Zatun Nidaqaini. Zatun Nidaqaini, mai majanyi guda biyu ko mai gele guda biyu. Kan ce gele kuma a ce gele ya zo a hadisi, ko ba haka ba? To majanyi guda biyu. Abin da ya faru sanda manzon Allah zai hijira sallallahu alaihi wasallama, ita ke girka abinci ta ɗauka ta kai inda su manzon Allah da babanta Abubakar suka fake. Don haka a wata za ka ce tana sai majanyinta suna shafe mene sawunta. A wata kuma kamar yadda zuwa cikin Sahih Bukhari, za mu karanta shi a wannan makon insha Allah, cewa da aka zo sufra dan guziri da a yi, an rasa me za a kulle abin da ɗin, sai ta sa majanyinta haka, sai ta keta shi zama gida biyu, sai ta ɗaure wa manzon Allah wannan, ta ɗaure babanta manzon Allah wannan yar jakar da za a yi aka sa guziri za a tafi da shi ɗin. Shi za ake ce mata Zatun Nidaqaini. Ina fata kun fahimci wannan abin. Kuma ita ce take zuwa tana kai abincin wanta Abdurrahman, kuma yana zuwa da rana yana binciko menene shirin makircin da kafirai ke wa manzon Allah. In dare sai je ga manzon Allah kafin gari ya waye, kuma ya dawo gari kaman ya kwana a gari, kaman bai je ko ina ba.
So gaskiya gida ne mai albarka, kuma ita ma Allah mata albarka, ya ba ta aya masu albarka, ya mata tsawon rai. Allah sa mu dace. Tana da tarihi da yawa dai, ku je ku karanta a cikin Siyar A'lam an-Nubala. To daga Asma binta Abubakar tace qala, tace qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata ga shi ya ce da ni, an fiqi, ki ciyar, to awin dihi, ki ba da, awin fahi, ko kuma ki ba da. Don malamai suka ce da annadhu da annafhu dukkan su ma'anarsu ɗaya da al'ita. Kun fahimta ko? Annadhu da mene? Annafhu, dukkan su ma'anarsu mene? Al'ita. Kamar da mu zo mu ji a ruwaya gaba cewa awin dahi, an fahimta ko? Awur dahi, arradhu shi mai kuma al'ata wa in kana yasiran. So duka suna kuma ma'ana ta farko ne an fiƙe ɗin. Shi yasa malamai suka ce wannan dai shakka ce ta mai ruwaya, ko dai ta ce annabi ya ce an fiƙi, ko ya ce an dihi, ko ya ce infahi infahi, duka ma'ana shi mene? Ki ɗauka ki miƙa ki ba da. Wala tuhsi, kada ki ƙididdige, fa yuhsi Allahu alayki, ke ma sai Allah ya ƙididdige maki san zai baki. Ma'ana kwaɗaitarwa in za ka ba da, in kana da shi da mene, ka ɗiba ka ba da da yawa. Kar ka zauna kana ƙirgawa, domin sanda ka koma ƙirgawa, malamai suka ce to akwai yiwuwa kashi 90 na ba za ka iya ba da yawa ba. Kuma ka auna ka gani da kyau, sanda abe ta zo ka ɗauka za ka baka dumbuzo ka ɗiba ka bar, in kana da hali fa ka bi yafi nan da nan kai ka gama, shaidan ba zai tasiri a kanka ba. Amma sanda ka ɗebo su kana ƙirgawa, to kafin ka gama ƙirgawa ɗin, inda za ka ba da miliyan 1 ne, ƙarshen ta da 50,000 za a ƙare, ko ba haka ba ne ba? To suka ce illar kenan. To kuma aljaza'u min jinsil amal, yadda kake kusa haka Allah ke maka kai ma. Shi ne abin da annabi ke cewa fa yuhsi Allahu alayki, ma sai Allah ya kididdige wajen baki din ke ma. Yawa kun fahimci wannan abin, Allah sa mu dace. Shi sa mun kanta sai Bukhari, annabi yau Jabir Abdullahi alƙawarin cewa idan dukiyar baran ta zo, ya ce zai kamfata ya ba da, ba wai ƙirga za a yi ba. Da haka manzon Allah ya rasu, Abubakar ya zauna a matsayin shi, a matsayin khalifa, ba wai annabi ba. Da aka samu dukiyar, Abubakar ya ce jama'a, duk wanda annabi ya alƙawari ya zo za mu bashi. Ya zo ce ni annabi ya ce in dukiya ta zan baka haka, zan ɗiba in baka. Abubakar ya ce to yanzu ba ƙirga zan ba, ni zo ka kamfata ɗin so uku. Haka aka kamfata, aka ɗiba aka ba da. Kusan kyautar manzo ga haka take. Akwai malamin wala Albani, Allah ji kanshi da raba shi, kusan shi ma Allah mai wannan alkhairi din. Kun fahimta? Allah ya mai wannan kyautar shi ma a haka, in dai zai ba da haka kawai, in ba haka zai cunkoso su kawai, ya ja baka haka, ko ya ce ka tsaya ma ka ce ka gode ma bai sauraron ka, haka zai dumbuzo ya baka. Da haka zaka zo ƙirga ga 17,000 ne ko 18 ko 21, ko ba zai ka gansu keke a lissafa ba. Wani daga cin abin da ke sa Allah ba ya buɗa maka kai ma bigari hisabin. Allah sa kun fahimci abin. Da kaji hadisi yana so yana kaɗai don mene? Ka ba da da yawan Allah ya baka. Kar ka bar kafa da shedan zai mene, zai takura abin da za ka yi. Wannan kuma sai haɗa da azama sadiqa, sanda ka tashi kai kai ka wuce. Ina fatan fahimci wannan abin. Amma dukkan mu nan shaidu ne, mun san cewa akwai sanda ka shirin abu kafin kai shedan ya hana ka. Ba wanda cikin munajin bai taɓa samun wannan matsalar ba. Ko kuma ka ɗauko za ka bayar ya tuna maka da wata matsala, ko dai ka fasa ko ka rage. To Allah ya samu dace. Imam Muslim ce qala haddathana Amr Naqid wa Zar bin Harb wa Ishaq bin Ibrahim jami'an Nabi Muawiya qala qala Zuhair haddathana Muhammad bin Khazim قال حدثنا هشام بن عروة عن عباد بن حمزة عن فاطمة بنت المنذر عن أسماء قالت قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم انفحي أو انضحي أو أنفقي ولا توسي فيسي الله عليك ولا توعي فيوعي الله عليك. Malai samu hadisin dai daga Amr an-Naqid da Zuhair dan Harbin da Ishaq dan Rawiya, dukkan sun samu daga Abu Muawiya. Zuhair ya ce haddasana Muhammad ibn Khazim, Muhammad dan Khazim wa hadisin qala haddasana Hisham bin Urwa, Hisham dan Urwa ba mu hadisi an Abbad bin Hamza gabar dan Hamza an Fatima bint al-Munzir ga Fatima bint al-Munzir an Asma daga Asma'u bint Abi Bakar qalat tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa anfihi kibada awin dahi ko kuma ki miƙa aw awun fiki ko kuma ki ciyar, wala tusi fa yusallahu alaihi kake kididdige sai Allah ya kididdige maki kema, wala tu'i fa yu'i Allahu alayki kar ki taskace sai Allah ya taskace miki kema. Yanzu kaga wannan ƙari ne akan wancan. Shi kuma hadisin farko yana faɗa ka ɗauka ka bayar bila adadin kana da ikon haka ba, in fa kana da damar da ka Allah baka sauƙin buƙatun haka, ina fata Allah baka wadatar za ka yi haka ɗin. To kuma ƙarin wala tu'i fa yalla shi kuma wanda ke yu'i kuma fa shi ƙulla jakashi yake kamar za mu kanta hadisin gaba sai ya taskace ba zai ba da ba gaba ɗaya. To sanda kake taskacewa to kana sababa Allah ya taskace arzikin shi daga gare ka kenan. In kullu kenan in a ma'anance kenan miƙawar tana ga cin dalilan da Allah ke ba mutum kenan. Kuma mun saba ganin haka cewa duk mai badawa za ga Allah baya hana shi. Allah samu dace. Malace qala haddathana ibn Numair qala haddathana Muhammad ibn Bishr qala haddathana Hisham an Abbad bin Hamza an Asma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ha nahwa hadithihim. Malai samu hadisin daga Zuhair ibn Umair, Muhammad ibn Abdullah ibn Umair, daga ya ce Muhammad dan Bishir ya ba shi hadisi, ya ce Hisham ya ba shi hadisi daga Abbad bin Hamza an Asma daga nan Asma anna nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala laha, annabi ya ce da ita nahwa hadithihim, ya faɗi irin hadisin da ya gabata na malaman da suka rawaito hadisin a farko. Malik ce qala haddathani Muhammad bin Hatim wa Harun bin Abdullah qala haddathana Hajjaj bin Muhammad qala haddathana qala ibn Jurayj akhbarani ibn Abi Mulaika anna Abbad bin Abdullah bin Zubair أخبره عن أسماء بنت أبي بكر أنها جاءت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقالت يا نبي الله ليس لي شيء إلا ما أدخل علي الزبير فهل علي جناح أن أرضخ مما يدخل علي؟ فقال ارضخي ما استطعت ولا تعي فيعي الله عليك. Malai ce ya samu hadisi ga Muhammad dan Hatim da Harun bin Abdullahi kala su bi suka ce haddathana Hajjaj ibn Muhammad, Hajjaj dan Muhammad ba mu hadisi kala ce qala ibn Jurayj, ibn Jurayj ya ce akhbarani ibn Abi Mulaika, ibn Abi Mulaika ya ba mu hadisi anna Abbad ibn Abdullah ibn Zubair, Abbad dan gidan Abdullahi dan Zubair dan Awwam, akhbarahu ya bashi labari cewa an Asma binta Abi Bakr, daga na Asma yar Abi Bakar, annaha ja'at nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, fa qalat tace ya nabiyallah, ya annabin Allah, laysa li shay'un, ba ni da wani abu sai kaddara mene atasaddaqu bihi kenan, illa ma adkhala alayya Zubair, sai abin da Zubair ya shigo da shi gida, mijina kenan. Wato tana so ta sadaka, tana so alkhairi, amma ba ta da wani abu sai fa abin da miji ya shigo da shi gida. Fa hal alai junahun an ardaka mimma yudkhil alayya, shin akwai laifi a gare ni idan na dan ba da wani abu cikin abin da yake shigo da shi gida mijin nawa? Fa qala annabi sai ce da ta irdakhi, ke dan ba da din mastadati gurgurda abu ke sami iko, wala tu'i fa yu'i Allahu alayki, kar ki taskace sai Allah ya taskace maki ke ma. Ina fatan fahimta. A wata kuma ce wala tuƙi fayuka alayki, kar ki taskace sai Allah madaukakin sarki mene shi ma ya taskace ya kake kulle igiyar lalitaki, shi ma sai Allah kulle mene igiyar lalitarsa. Allah samu dace. Wannan kenan. Malam ce babul hafi ala sadaqa walau bil qalil. Wannan babun kuma zai bayanin kwadaitarwa da mutum ya ba da sadaka ko da ɗan abin nan ɗan kaɗan ne, karkare abin da ka ba da. Wala yamtani min qalil ihtiqarihi, kada ya ƙi ba da sadaka da ɗan kaɗan ɗin da yake da shi, saboda mene ihtikar, saboda ya rena abin.
Ihtiqar, reni ko wulakantar da abin yana ganin bai kai ba, kaka ce ba za ka yi ba. Ya kun fahimci wannan abin? Kuma wannan yana ga cin kafar da shedan ke shiga mutane. Wannan ne yana so alheri kira ke sai ya zama Dangote zai fara, ko ya sa zama Alhaji wani, ko za dan abin nan da kake da shi ka saba da kanka wannan dan abin. Mai wa Allah ma ya sa mai albarka fiye da abin da wani mai biliyan kaza zai ɗauka bayar. Wani ɗauki naira biliyan, kai kuma ka ɗauki naira 200 ka ba da, wataƙila ka fi samun ladama, ka fi shi shiga a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Allah samu dace. Malam ce qala haddathana bin Yahya qala akhbarna al-Layth an Sa'd wa hawala sanad wa qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana al-Layth an Sa'id bin Abi Sa'id an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama kana yaqulu ya nisaa al-muslimat la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsana shatin. Imamu sai ce Yahya dan Yahya ba shi hadisi, ya ce Laisi ya ba shi hadisi. Malam sake kuma ta magana ce haddathana Qutayba ibn Sa'id, malam Qutayba dan Sa'id ba mu hadisi. Qala haddathana Laysi, ce Laisi ba shi hadisi an Sa'id bin Abi Sa'id, daga Sa'id dan Abi Sa'id, an Abi, daga babansa, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama kana yaqulu, cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata garshe ya kasance yana cewa ya nisa almuslimati, ya ku mata musulmai. Annabi na kiran mata, ya ku mata musulmai, la tahqiranna jaratun li jaratiha, kawai da wata makwabciya ta rena wa makwabciya, ai mene hadiyata ha kenan. Kada wata makwabciya ta rena abin da mene wata makwabciya za ta bata, walau firsana shatin, ko da kofato na akuya ne ta ɗauka. Kun san muna ne ba a cin kofato, amma akwai da ake gyara kofato a ci ko? Ko ba kun da ake gyara kofato a ci ba? Yawwa, to ko da kofatan akuya ne wanda aka gyara aka yi masa romo, sai ta ɗauka sai ta miƙa maki, kake ce ji wannan dan Allah dan tarsa abin za ta ba sai kofatan akuya. Annabi ce kakkire na. Ba san shi kenan ana cewa mene ita ma kattare na abin da ta ba mene makociyarta. Wannan sunna ta mata da muka gada a da abu ne mai kyau, wanda wannan sunna ina jin ta mutu ko ta kusa mutuwa yanzu, ko ba haka ba? Yanzu a gida ne za a baza kaji ana kuna jin ƙanshi malam, musamman an gwada masu kuɗi da masu talakawa suke, shikenan sai dai a tashi haka nan. Yayan ku zai ce ana taso baba, ana taso kaji a gidan nan. Ina fatan fahimta. To kaga a da yadda ake shi ne, idan aka yi za a ɗan tsatsakura haka. Mu an sha aike mu, kuma na san aike ku, kai gidan wani, kai gidan wani, ɗan aika ma'aikata. Wani lokaci a faranti za a ɗan kakasa shi ma, a ce miƙa ka ji a ɗaɗɗauka wannan abu. To yanzu duk mun zama turawa, ko ba haka ba? Muna gida ɗaya, ba ruwanka da ni, ba ruwana da kai. Kai wannan rayuwa malam, ba ruwanka da ni, ba ruwana da kai, kawai shi kenan haka. Sai a shekara ma wani bai san wani ba a gida ɗaya. Haka ake wannan rayuwar. To Allah dai shi kyauta. Wannan rayuwa za mu iya cewa ta fi ta da kyau ko ta da ta fi kyau? Ba ka haɗa ba, saboda wancan akwai attakafo wanda Allah ke so. Me ma'anar wannan hadisi da manzo Allah faɗa ce ke kada wata mata fatare da kyautar da wata ta kawo mata, ko da ko fatan akuya ne? Me yake nufi kenan? Ke da kike da shi din, ina fatan fahimta, ko dan ko watan akuya ne ki ɗauka ki miƙa ɗin. To ke kuma da ke da shi mai yawa ɗin kuma fa za ki ɗauka ke ma ki kai kenan. Kenan za a samu tabadul na me? Na hadaya, na kyauta, na alkhairi, wanda ƙarshe sai ya haifar da mene kuma? Ƙaunar juna da fahimtar juna. Yau na fata kun fahimci wannan abin. Eh, ya za a yi dan Allah matar da mijinta bai mata kayan sallah ba, ke an maki guda biyar, kin ɗauki atamfa guda ɗaya kin miƙa mata, ya za ta manta da wannan lamari? Ai ba ta manta da wannan lamarin ba. Ko kuma kika wanke wata mai kyau kika miƙa mata, ko kika wanke na ƴaƴanki, ƴaƴanta ba a sama ɗinki ba kika miƙa masu, su ma suka fito ran sallah suna ƙwambo. Ai ba ta manta da wannan lamarin ba.
Kuma ita kyauta ta abin da Albani ke ce mana, ba abin da kake biya, tukuicin ta shine kawai in kana da hali karama, in babu da hali sai ka ce na gode, zakallahu khairan. Wanda ya baka kaɗan ɗin nan, idan yana da halin mai yawa zai baka mai yawa ɗin nan. Da haka wannan sunna ce saboda a haifar da environment, a haifar da society na musulmi, shine a samu karanci sosai na mushahana, na gani-gani da reni da rashin taimakekeniya. Na fatan fahimci wannan abun. A gida kenan aka wannan abun. Allah shi kyauta. Kuma kaga kenan in Allah ya sa da wadata, masu wadata za su ƙosar da masu yunwa kenan in akwai wannan tunanin. Eh, tunda an ce mai kofato bayar, ni kuma sai zana da buhunan masara, ba zan ɗauki tiya biyu tiya uku aika gidan wane ba, in ɗauki buɗe in aika gidan wane, wannan abun ba za su samu sauƙi ba. Da wata kuma ci abun. Ku duba halin da ake ciki, mutane suna fama da yunwa, a fama da yunwa. Wani gwangwani yake a ɗauka shine aje gwangwani sai dare yayi fa zai samu gwangwani guda biyu ko uku a ji a ɗan ɓarraka a dafa ma ruwa. Wata fashin kaza je ko billahi lazi ruwa kawai za a dafa sata kawai in ta dahu a haka, ba manja ba magi ba ballantana miya, da idan haka za zuwa da ci abincin nan. A garin nan ana wannan rayuwar, a wannan garin ana wannan rayuwar jama'a. Abin da zai baka takaici shine ga kuma gidaje mu kewaye da makota masu shi. Wani lokacin har almajirai bakin ciki ake sai daga abinci an zubar da shi a bola. A bola. Wace rayuwa muke kenan? Haba, mu musulmi ne. Huwa sammakumul muslimina min qablu. Allah ya kira mu da suna musulmi. Annabi ya ce masalul mu'minina fi tawaddudihim wata mene wata atufihim kamasalil jasadil wahid. Wajen ƙauna da al'adufu, tausayawa juna, tamkar jiki guda ɗaya ne. Haka annabi siffanta mu. To amma kai muka zama yanzu ku duba wannan halin da ake ciki jama'a. Duk mai zuciya sai ya ji kamar zai fashe, kamar ma ya mutu, kamar ma a ce ba shi a duniya ake wannan abin. Ƴan uwan musulmi ne suna nan suna yawa a Gaza, a Philistine, suna ta zama ƙwarangwal. Ga mu musulmi da yawa, mun fi kowa kuɗi, amma an ba su wasu tsirarun Yahuda da ba su miliyan 9 ba, a rukunin da duka ƙasashen galiban na musulmai ne. Akwai ƙasa da ke da mutum miliyan 20, 30, 40 suna nan da dukiya. An zira ido kawai, kowa na tsoron Isra'ila. An ba kana gani ɗan uwanka musulmi na mutuwa da yunwa, ƴaƴan musulmi suna mutuwa da yunwa, a layin abinci mutane na faɗuwa suna mutuwa. Layi mutum ya zo, kafin layin ya zo kan shi ya faɗi ya mutu. Wani irin ƙasƙanci musulmi ke ɗanɗana a duniyar nan kenan? Wani irin wulaƙanci ne wannan? Kawai saboda ba mu da makamin nukiliya, ko kuma saboda mugun tsoron tsiya kawai, mugun tsoron tsiya. Haba, da san duniya cewa sai an rayu a duniya dai dole. Dama annabi ya faɗa cutar kenan, hubbud duniya wa karahiyatul maut. Dama cutar kenan. A ce yanzu tsakanin da Allah abun bakin ciki, a ce solidarity ya fito da ƙasashen kafirai a fiye da ƙasashen musulmai. Kara da ake wa mutanen Gaza ta fi yawa akan abin da ake wa a ƙasashen musulmai. In ban da Yaman da Morocco, ina kaga cewa ana fitowa a nuna damuwa akan matsalar da ke faruwa? Amma ka je New York, Chicago, California, ka ina ne ina ne, kullun zanga-zanga ƙara haɓaka take, ƙara cincirundu ake. Da 'yan mata zaga suna ta wannan abun, yanzu da mazaje da celebrities ga suna duk sun fito sun ce ba sai da wannan abun da ake ba. Ƙasar Bolivia ne ko na ƙasashen, wasu ƙasashen za sun fara mene rejecting ɗin embassy na ina na Isra'ila, sun hana shiga da kayan sana'a na Isra'ila ƙasashensu. A lokacin da musulmi muna nan wai mun zura hannu, wai abun baƙin ciki ko ambasadan Isra'ila mu ce fitai ban mana ƙasa ma bai yi wa. Wani abu ne, mutum na kashe maka dangi da ƴan uwa, kai kuma kana bashi tattalin arziki, kana bashi soyayya, kana bashi damammaki.
Wace irin mutuwar zuciya ce musulmi za su kai wadda ta wuce wannan? Wace irin mutuwar zuciya ta kai irin wadda wata abin? Amma ga Turawa can, Hollandia, Algeria, Argentina, Italy, Faransa, Germany, wane ne, Ingila da kaza da kaza, kullum tun da aka fara ba sassauta aka faɗa da wani abun ba. In fact, a jiya ma ga jirage sun shaƙe wani jirgi da abinci, sun ce su je su kai su su ga wanda hana su shiga. A lokacin da mashigar Rafa Misira ta buɗe, ko me taka faruwa ta faru, ya kasa buɗewa. Inda shiga motoci sun fi dubu nawa ɗauke da kaya suna so kai musu abinci, ga yawanka musulmi suna mutuwa. Wallahi wallahi ko ba musulmi ba ne, wallahi bai halarsa a basin wannan halin ba, ko da kafirai ne, wallahi ko kafirai ne. Saboda duk mun ce sai mun rayu, sai mun ji daɗi, ko mun koma mun narke mun zauna daɗi kawai ake ji. Ba wai ba wani abun nan ba dai nukiliya ba ne. Wacce ƙasa ta taɓa neman izini za ta ƙera nukiliya? Ku gaya min wacce ƙasa ta taɓa neman izini cewa bari da Allah ku ƙasashen duniya ku bani izini zan ƙera? Kowa ta ne, kowa tattaka doka ake kawai aje a ƙera, ko ba shi ba ne? Isra'ila ta mallaka wata nemi izini? Iran da ke ƙoƙarin da ta mallaka izini ta nema? Ba surutun baki ake ta yi ba. Pakistan ta mallaka izini ta nema? India, China da wannan wanda ake faɗa shi an same takunkumi, ɗan yaron nan mai gashi, North Korea, da Erdogan da suka wannan Turkiya, duka waye ne mai izini? Shi ne matsala kenan. Amma idan da a ce da imani sosai malam, na'am, babu shakka akwai haɗari babba yaƙi mutanen da suke da nukiliya ko kuma ko da shi, akwai haɗari babba. To amma fa idan aka kai ka matsayin da bayar da ka iya fa, idan kuma kai Allah zai taimake ka ne fa. Kamar da Allah ke cewa uzina lil ladina yuqatiluna fi sabilillahi bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadirun. Allah mai iko ne taimaki musulmi akan wani abu in ya gaske niyyar mu. To amma babu gaskiya, muna da shugabanni ga sanan. Yanzu in ka tashi a Misir ka ce baka yadda da wani abu ba, sai a kama ka asa a gidan yari. In ka tashi a Saudiya baka yadda, sai a kama ka asa gidan yari. In ka tashi ana sai a kama ka a ce ka yi khuruji alal a'imma. In ka yi khuruji alal a'imma, su kuma imma suna nan sun yi da duk a karar da mutanen Falastinu sama da mutum miliyan 3. Ba matsala ba ne. To su shirya, yana muna gaya masu bari a gama da Gaza, mu ga Misra ta zauna lafiya ne, Saudiya ta zauna lafiya, Bahrain za ta zauna lafiya, Jordan za ta zauna lafiya, Emirates duk za su zauna lafiya ne? Allah za a zo kansu ɗaya bayan ɗaya. Gara ma in suna da azama tun da wuri sai su tunkari wannan matsalar. Mutumin da ka gani gashi ya fidda kharida, ya fidda map, ya ce ƙasar kana cikin ƙasar shi tashi ce, ya yanki nan yanki nan, kuma ya fara cin abin ɗakin ɗakin, sai ka zira mai ido. Babun da sakarcin da Iran ta yi ba kenan ita ma. Ana yaƙar Hamas, sai dai surukutai da wasu barbaru abin nan, har ta yaudar mutanen Hamas ta ɗauki shugaban Hamasa, 'yan Hamas ɗin, ta kai shi ƙasa, ta ba da dama aka zo aka kashe shi. Ko ba Iran ta yi haka ba? Duk jijiyoyinta da kafa sai da Isra'il ta fara bubbuge su tukun kafin ta faɗa mata. Sai ta gama da mutanen Lebanon, 'yan Hezbollah ta yi ragarga da su tukuna, 'yan Hutsi su ma ta na sannan ta zo ta fara faɗa mata. Aka yi testing a ga ability na Iran ɗin, me makamin take shi, me capacity da capability take da shi tukuna. Aka ai wannan just as testing aka yaƙin, in ba ku gane ba me ƙarfin su, me za su iya yi. Allah shi kyauta. To almuhimmu jama'a, a musulunci akwai attakaful ijtima'i, akwai taimakekeniya a ran musulmi. Kada mu zama kaman kafirai. Wallahi ni san ce to ga kafiran mu sun fi ma yanzu sun tara kuɗi. Celebrity ya samu kuɗi, ce kuɗin shi a raba a kai wa Gaza, wani ma ya ɗauka ya bar gaba ɗaya. Wasu ce su suna shirya ta Gaza ɗin nan, suna ta wannan abun. Sun fi mu wannan abun yanzu, wannan solidarity ɗin gashi nan muna kallo. To da haka wajibi ne mu sani in akwai solidarity a cikin rayuwa bashariya, ɗan adantaka, humanity, In akwai bashariya a ciki, wallahi a cikin musulunci muke da, domin shi zo mana Qur'ani ya zo mana da wannan, hadisin manzon Allah ya zo mana da wannan, kuma aka nuna mana falalayin haka din. Mu zama muna da takafo, taimakon juna a cikin rayuwa. Ba wai buri ka ga wani ya gaza ba, ya kasa miya, ya sai yana hawa keke, ya sai da ta ya ce fa ne, yana hawa mota ta ka gari shawa ba haka ke rayuwar musulmi da musulmi ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah ya daidaita. Haka jama'a, mafi karanci yan uwanmu na Filistin suna neman addu'a a wajenmu. Mu dage mu tasu da addu'a. Mafi karanci abin da mu iya kenan mu yanzu. Allah ya san ba abin da mu iya da fiye wannan abin. Su kuma wannan shugabannin na wannan ƙasashe da ke kewaye wajen nan, Allah ka faɗakar da su. Idan Allah ka san waɗannan mutane za su ci gaba zama matsala a wajen nan, Allah ka canza su ka kawo waɗanda za su yi abin da ya kamata. Allah shi kyauta. Na.
Wannan hadisin ka ce walau firsatu,
Firsana shatin ba?
na wannan firsina,
Ko fato kenan?
Firsina yake da shi.
Ne ce imi na ce?
Walau firsatu ka ce.
Firsana shatin.
Firsina.
Firsina shatin, eh. Ko faton akuya ba? To Allah samu dace. Ko kuma mata kun ji wa'azi ya zo kanku. In wata wadda mijinta bai da shi ta kawo kyauta, sai ki ɗauka ki mun girmama abin. Ah, wannan ai mai yawa ne. To gashi a ɗan kaɗan ne ai, a ce wannan ai mai yawa ne, ai wannan tukuicin so ba Allah ya sa alkhairi kaza, ki nuna jin daɗin ki. Saboda jabaro kasari kalbiha, dan ki ɗan toshe ɗan komaɗar da jin ƙasƙanci da ke sai nuna mata ai ni na ɗeba mace irin wannan abin kaza kaza kai kaza kaza, ki nuna mata kin ji daɗi. Kun san yana ga cin aiki mafi alkhairi shine ka shigar da farin ciki a zuciyar mumini. Idkhal surur fi qalbil mu'min yana ga cin aiki mafi falala wajen Ubangiji shine ka san yadda ka shigar da farin ciki a zuciyar dan uwanka musulmi. To ta kawo maki kyauta, ke ce ta wannan zubarwa ma muke, yara ma almajirai ma sun gaji da irin wannan abun. Mai mata dan Allah za ta ji, kuma kun kulla kenan, ko ba haka ba? Amma kin ka ta ce a a a a a wannan duka aka kawo ka wannan abu kaza, kai Allah shi albarka, Allah ba zumunci, Allah buji, Allah ƙara budawa, Allah kaza kaza kaza. Ki shiga ɗaki ke ma sai ki ɗan ɗauko wani abu dan akwai abun nan, ce to ga wannan ke ma akai, na gode sai na zo. To wannan abun Allah kaɗai san abun nan. Wallahi bar ku ji, akwai mutane za shiga aljanna maɗaukakiya da ɗan jos aikin da bai wuce minti 1 minti 5 ba, da ɗan wani aiki da kai kake renawa. Ina fatan fahimta. Kai kana ta tilawa a masallaci ko kana ta azumi, kana ta ƙiyamu laili, ko ba haka ba? Wallahi wani sai je wani abu da bai wuce minti 1 ko 30 ba duk ya wuce ka. Hadisi ya tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa wallahi in kama hannun musulmi in je in biya masa bukatarsa ya samu waraka a wannan abin, ya fi min in wata ɗaya ina itikafi a masallaci mai alfarma. Ko kun gane karatun? Yanzu na cikin matsala ba zai iya kanshi ba, labari zo ka ce a menene kaza kaza, tashi mu je. Ka kama shi ku je tsakaninka da Allah, ka biya mai buƙata, ka magance matsala. In alfarma ce kai kana ka shiga kai mai alfarmar, ai mai wannan abun. Annabi ya ce ka je ka yi tikafi shekara ɗaya a wata ɗaya a kuma masallaci mai alfarma. Ina fata kun fahimci wannan abun. So amma da yawan muka raina wasu ayyuka a rayuwa, ko dan rashin ilimi ko mene ba mu sani ba, ko kuma muguwan bakin ciki, muguwar rayuwa da muka tsinci kanmu a ciki na jahilci da zaman mu da turawa, da ya fa mana irin tunani irin nasu. Ka san shi bai ture bai abu na banza ne. Yawwa, Allah shi kyauta. To malam ce babu fadl ikhfa'i sadaqa. Wannan babun zai tattauna mana bayani falala na sadaka. Ana ta magana ai sadaka ai sadaka. To wannan kuma zai bayanin falalar sadaka ka ɓoye, wato ka inganta ikhlasinka wajen kyauta da sadaka za ka yi. Kada ka yi saboda mene? Saboda riya ko kuma saboda a faɗa. Kaka zama tamkar 'yan siyasar mu na Najeriya wanda za su iya zuwa cikin jama'a su ce ni honorable ruwa ne, a matsayina na wakilin waje kaza na ba da naira miliyan 5, a yi tafi a kabbara, musamman 'yan malaman islamiyya ana yaudarar su. Allahu akbar, Ana bala sai abin nan an kama shi kenan, sai shugaban kwamiti ya je ya ce wallahi wane ne shi bai san wannan, a jira, ai ba ya manta ba ne. Shi kenan ta ƙare. Yau kuma shugaban kwamiti, mutanen gari suna jira, an baka fa miliyan 5 fa, kuma miliyan 3.5 zai can zai karasa aikin nan, ina sauran miliyan 1.5? Alhalin ko sisi ma bai zo wajen ka ba. Kawai ya faɗa ne saboda talaka sai yana mene, yana taimako. Allah kyauta. To ana so ne in za ka yi sadaka, in zai yiwu ka ɓoye, amma sadakar da ake magana shine sadaka ta nafila. Kamar za mu ji sadaka ta farilla, zakka kenan, ita ana so a bayyana ne saboda ka sa wasu koyi, ƙarfi zukatan wasu yi. Amma sadaka ta yau da gobe, to ana so inda yawa ka ɓoye, ka saka kan mutane san kana yi. Malaci qala haddathani Zuhair bin Harb wa Muhammad ibn Muthanna jami'an an Yahya al-Qattan. Qala Zuhair haddathana ibn Sa'id an Ubaydillah qala akhbarani Hubayb ibn Abd الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: الإمام العادل، وشاب نشأ بعبادة الله، ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم يمينه ما تنفق شماله، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Malai ce haddasana Zuhairu bin Harb, Malam Zuhair dan Harb ya ba mu hadisin nan, wa Muhammad ibn Muthanna, da Muhammad ibn Muthanna, jami'an su bin an Yahya Qattan, daga Yahya Qattan. Qala Zuhair, Zuhair ke cewa haddathana ibn Sa'id, ya hadan Sa'id ba mu hadisi, an Ubaidillah, daga Ubaidillah. Qala akhbarani Khubayb ibn Abdurrahman, Khubayb dan Abdurrahman wa hadisi, an Hafs bin Asim, daga Hafs dan Asim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, an annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annabi ya ce: sab'atun yudhilluhumullah fi dhillihi. Akwai nau'in jinsin mutane guda bakwai, sab'atun, nau'in mutane guda bakwai, yuzilluhumullah, Allah zai inuwantar da su, fi dhillihi, a inuwarsa. Kun fahimta kenan Allah na da inuwa. To ana tattauna sai zama an samu wani hadisi wanda ya zo, Sa'id ibn Mansur ya rawaito cewa fi zillil arshi, kuma isnadi ne sahihi. Da haka inuwar da ake magana ana mene? Inuwar al'arshi. Ina fatan kaga kau da mene doto dogo tattauna da za a yi kenan. Don haka Allah zai sa zai inuwantar da waɗannan nau'in mutane guda bakwai a cikin inuwar al'arshinsa, yawma la zilla illa zillu, a ranar ba wata inuwa in ba inuwar Allah ba, yani inuwar al'arshin kenan. Ranar da a rana ake kenan. Na farko, al-imamul adil, shugaba wanda yake adali. Wannan shine mutum na farko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa cewa yana inuwar Allah Maɗaukakin sarki a ranar kiyama. Shi shugaba adili, idan Allah ya azurta shi da adalci din, to babu shakka yana da kima. Za ku mun karanta a baya a cikin hadisin a wannan babin a baya cewa al-muqsiduna, mutane suke da adalci cikin shugabanni adalai, annabi ya ce alama na bira min nurin, suna kan wasu gadaje, akan wasu mimbarori waɗanda suke na haske, an yaminin rahaman, a dama da Allah mai rahama. Ina fatan fahimta, shugaba wanda ke adili a dama ga Allah, kuma a wani mimbari na haske zai tashi ranar kiyama. Annabi yake cewa su ne masu yin adalci a cikin wato iyalansu, alladhina ya'diluna fi hukumihim wa ahlihim wa ma walu. Su ne masu adalci a cikin hukuncinsu, sannan masu adalci a cikin iyalansu, sannan masu adalci a kuma dukkan abin da aka danganta masu na shugabanci. Kun mu ci abin ko? To yanzu wannan kaga zai kama wata ma'ana.
Kaga zahirin hadisin da ya ce al-imamul adil, hankali zuwa ga me kenan? Shugaba, al-imamatul uzma. Al-imamatul uzma shine a samu khalifa na mene? Na musulunci gaba ɗaya. To kaga watakila za a samu ƙaranci wannan, amma wannan hadisi da makaranta na Imam Muslim ayin kallo ya nuna cewa masu adalci a cikin hukuncinsu. Da haka wasu suke ganin duk shugaban da aka ba hukunci, ko mace ce sama da ɗaya biyu kake da su, sai ya zama kai ne imam ɗinsu, to kana masa adalci za ka iya samun wannan falala ɗin. Sannan sai zama kai ne shugaban wata ma'aikata, sai zama kana da adalci a cikin wani shugaban a wannan ma'aikata da kake, za ka iya samun wannan falala ɗin. Don annabi ya ce alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu, da dukkan abin da aka jibinta masu na al'amarin musulmai, sai sun adalci za su samu wannan falala na shiga inuwar Allah Maɗaukakin sarki da kuma zama akan mumbari na haske ranar alkiyama. Jama'a, ina fatan fahimci wani abu. Da haka yanzu wannan kwaɗaitawa ne ga shugabanni. Shi sana ce ya kamata a ce ko duk sanda ba dan dai ƙasar ta zama ta iri ba ce jagwal gata nan, duk sanda aka yi sabon majalisa, majalisa ta jiha da majalisa ta tarayya da sanatoci, a samu kwamitin malamai zaune da su karanta masa aikin da ke kansu. Ina fatan fahimci wannan abu. To amma matsalar da muke fuskanta, su 'yan siyasan sun mai da malaman a matsayin yaran su ne gaba ɗaya, kuma a matsayin sun ma akwai reni ma tsakanin 'yan siyasan nan da malamai, dan a wulaƙance suke kallon malamai. Wallahi a wulaƙance suke mene suke kallon su. Amma lokacin su suka ba da kansa aka masu wannan wulaƙanci din. Amma da haka ba kai ba nau'in mutane fa da ba su buƙatar malinta da malamai. Wallahi kamata a ce an zauna su a ce to kai sanatawa ne, sanatawa ne daga Kaduna, daga Jos, daga ina da kunji abin da ke kanku. Idan kuka yi adalci ga falalar da manzan Allah ya faɗa akan abin da za ku yi muka wakilta ku. Idan kuka ƙi kuma, to akwai ɗaya hadisin shi ma, duk wanda aka ba al'amarin musulmai sai je masa ha'inci ya cuce su, annabi ya ce zai zo mene a ɗaure ranar alkiyama. Haka zai zo katakam a ɗaure tamo tamo kamar ɗaurin goro. Wallahi abin da zai amma abin da adalci da shi kwance shi, in ko babu adalci daga nan sai na sai wutar jahannama. To ku ringa tuna wannan abin, a gaya masa Allah, a gaya masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wallahi akwai abin bakin ciki. Ku ji abin da malam Baba Abuwal Ahmad Tinubu ke faɗa jiya, yake bayani mutanen fa yana ba su kuɗi fa, trailer nawa ke raba masu. Yace to ina suke zuwa wannan kuɗaɗen? Duk kuɗin da ake ba gwamnonin nan kakaf ina kake gani? Dama dama wajen ɗan state ɗin kaje sai ga ɗan ya fita mutane kaza, ana ɗan wasu abubuwa. Amma mu dai a nan Kaduna gashi nan shiru muke ji, kaman ba mu da gwamna. Ina fatan fahimci wannan abin. Haka muke ji abin shiru. Sannan kuma duk waɗanda Malam Nasir ya taka birki aka zauna lafiya a ƙasar, shi ya zo ya buɗe masa ƙofa. Jiya ma nake ji an ce ko ɗazu ne ake ban labari cewa har ma wai wancan wajen na ƴan sha na ina ne na gelle su sun je sun fara farauta shi ko suna zuwa wajen na? To kace Ingilishi sun kun koma cikin danja kenan. Allah shi kyauta. Allah shi kyauta. So ku duba abin da Tiji nake faɗa, ana ta zage shi kamar da akan ga zagin Buhari ne, ana ta zage shi, amma su ƙaryata mana yana ba su wannan kuɗaɗen. To me ake da kuɗaɗen? Ya ce local government ɗin da ake da su da yawa su ne mu suke kusa da talakawa, su za su ba mutane abin nan. 700 da ya lissafa local government ɗin ce 174. Ya ce wa'annan to su ne. Ya ce kiwon nan wannan bandit za a magance shi. In aka ce a yanka, ya ce ga Brazil, ga kaza ga kaza, wa'annan wurare idan aka je aka masu irin kiwon nan a gandun daji, ya ce za muna da kuɗin da za mu iya haka, amma gwamnoni sun ƙi. Na taɓa faɗa a huɗu ba kwanaki a nan wajen, a nan ne magana, na ce matsalar fa ni fa a daina zagin Bola Ahmed Tinubu, wai me yasa gwamnonin su ba za su yi abin da ya kamata a jihohin su na arewa? Idan gwamnonin suka haɗu suka ce za su yi abin da ya kamata a jihohin arewa, sai Tinubu ya ce bai da ba? Zai ce bai da ba ne? Ha? Ina fata kun fahimci wannan abun.
Amma mu ne mutanenmu, ina gwamnoni, ina ministocinmu, ina ambasadojinmu, ina wane ne, ina wane, duka muna cikin matsala kullum. Kowa sai ƙara kuɗi kawai ke, tun yana ƙirga miliyan sai kuma ƙirga biliyan. Yanzu suna nema su daina ƙirga biliyan sai dai magana tiriliyan. Ka mutu ka je lahira kawai ka sha tambaya da azaba. Yara su ta hawa motoci masu tsada, su ta tsere da su Abuja, su ta yawo da karuwai, suna yawo club club. Kai kuma kana can mala'iku sun tsare ka. Sannan ga haƙƙinmu na talakawa da ka kwashe. Haba jama'a, rashin hankalin ya yawa gaskiya. So wallahi kamata a ce ana ba su training cewa to duk sanda aka yi aka zo ran to ku zo a zauna a ba ku training, ga yadda ake shugabanci, ga matsayin shugabanci, ga falalarsa, ga kuma narkon azaba. Duk kwatali a ce akwai dufa na malamai za su zauna da su su yi masu wannan karatun. Allah shi kyauta. To abu mutum na farko dai kun ji annabi ke cewa al-imamul adil, shugaba wanda yake mene, wanda yake adali. Ko mun ji cewa ƙarin bayani ba wai sai imama al-uzma ba, duk shugabancin da Allah ya ɗora maka za ka iya samu wannan falala in ka kwatanta adalci ɗin. Jama'a kun fahimci abin ko? Kuma mai yiwuwa dalilin zaman shi a cikin inuwa ranar kiyama shine duk abin da aka ce na shugabanci, ka je ka jarraba ka gani, a haɗa ka da shi, wallahi ba ka ba zama lafiya. A kira ka da rana, a kira ka da dare, gidanka ba ƙofa, wane ne ba shugabanci dai bai da daɗi. Wahalar tsiya ne da shugabanci, amma ban san abin sa mutane ke son shi ba. Kaga ana targugu a kan shi, wallahi wahalar tsiya ce da shi. Wato shi sa tun da ka kyautata bayan Allah, kai ka hana kanka zaman lafiya da bacci da hutu, to me wa dalili kenan Allah zai sa ka kuma sai ka huta inuwa Allah ran da babu wata inuwa sai inuwa Allah din. Jama'a fata kun fahimci wannan abu. Da haka duk wanda aka ba shugabanci san cewa ba wai wata waina ce bai daɗi ba, san cewa zai wahala ne, zai faɓota mutane. Kuma shi shugabanci wani lokacin sai ka shiga zaka gane. An fahimci abun? Ɗazu nake cewa ni nace kaga duk masu zagin Buhari nan cewa bai yi ba, bai iya kaza, bai iya kaza ba, nace da ma in Najeriya za su shawara ta sai a ɗauko ɗaya cikin su a bashi. Koko? Eh, waye fa zakewa akan su ka caccaka gwamnatin? Mu ɗauko Buba Galadima sai a bashi Najeriya ɗin ce a ce ga ta nan to. Ko ba haka ba? Riƙe mu gani. Ko kuma a ɗauko wannan waye ke da suna duk dai masu wannan surutun, ko wannan ɗan garin namu Dr. Hakim ya ce to ga Najeriya gyara. Ko duk wanda ke so to ga Najeriya na gyara mu gani. Wallahi ƙarshen ta sai an mai zagin da ya fi wannan. To a wasu cikin su masu riƙe wasu mukamai, me suka yi? Me suka yi suka riƙe mukaman? Sai yanzu da suka iya? Sai yanzu da suka iya suke da bakin maganganu? Duk galan masu soke-soke na zaka samu, ka je ka bakin da suke wajen inda suka riƙe, me suka yi na taimakon ƙasa ko taimakon al'umma ko kaza ko kaza. To shi kuma suka je dukkan wanda suka yi magana akan ba da yawan zaka san cewa mutum ne baya gudun responsibility nashi. Aiki ne nashi na office, to bai gudun wannan aiki din sai ya yi sa. Da haka duk suke da shugabanci mu san da akwai mas'uliya akan su. Allah ka tsare mu. Mu dai ba ma fatan Allah haɗa mu da shugabanci. Yawa, amma za mu yi ta wa'azi, in mun gani kuma za mu yi magana. Yawa, to annabi ya ce na farko kenan al-imamul adil. Na biyu annabi ya ce wa shabun nasha'a bi ibadatillah. Na biyu shine matashin da ya taso a cikin bautar Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana ba wai ai dama bautar Allah na farilla dole ne, ma'ana ya zama yana da engage, wato ya kwamitin kanshi da bautar Allah Maɗaukakin sarki. A lokacin da matasa ire-iren shi ake can ana ta hole rayuwa, shi kuma a lokacin yana nan kula da salloli, kula da azumi, kula da karatun Qur'ani, kula da kaza, cikin bautar Allah ya tashi. Tun da ya tashi haka ya tashi cikin bautar Allah Maɗaukakin sarki. To kaga wannan bai mori rayuwar da yara suke mora sa'o'in shi ba. Haka ne ko ba haka ba? A lokacin da ake can kallon ƙwallo, a lokacin shi kuma yana fama da musafi, yana ƙoƙarin ya gyara haddan shi. A lokacin da wancan suka tafi rawa, shi kuma yana nan yana ƙiyamun laili. To kaga wannan sai ya samu hutu a cikin inuwar Allah Maɗaukakin sarki. Annabi yake cewa nabi kenan ko Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajidi. Na uku shine mutumin da zuciyar shi take rataye da masallaci. Yadda ka san abin da ake ratawa, manzo Allah kwatanta kamar an rataye wata fitila, kamar gulab ɗin nan, ka san kullun yana da masallaci ko? To haka shi mutumin zuciyar shi kullun, ma'ana ko bai masallacin amma zuciyar tana ina? Tana masallaci. Wannan kina ce akan mene? Dul malazama, tsawon zama a masallaci. Mene? Kawai zauna shiru, ya karatun alqur'ani, ya yi sallah, ya kakkaɓa abin nan, ya gyara kaza, ya gyara kaza. To irin wannan mutumin da ya wahal da kanshi akan wannan, shi ma zai shiga inuwa Allah madaukakin sarki. Mai yi wa ladanai ko kuma wasu kula da masallaci samu wannan rabo din, domin in Allah ya haɗa ka da wani masallaci, za ga irin su zukatan su na rayuwa da masallaci, ko ba masallaci suke ba, to hankalin su na nan, kada a ce kaza ya lalace, kada a ce ba mai a janareto, kada a ce gulab ya ƙi, kada kaza da kaza. Da ya ga tsintsiya ya ɗauke, da ya ga wannan abin nan, da an zo karatu shi zai cire wajen karatu ya zauna, bai dai so a samu matsala a masallaci. Sannan kuma duk alkhairin da ake da shi ake. To yawan masu gyara, masu kula da masallatai za su samu wannan falala insha Allah ta'ala. Za ku kun gane ko? Sai ce wa rajulun qalbu mu'allaqun bil masafil masajid, wa rajulani, da mutum biyu kuma, tahaba fillahi, wanda suka so juna don Allah, saboda addinin Allah, saboda alkhairai ya haɗa su. Ba dole sai ma suna waje guda ɗaya ba, ko da gari ya sha bamban tsakaninsu, ya zama suna ƙaunar juna tsakaninsu da Allah, saboda addinin Allah, saboda ya ga wani mutum ne mai bin Allah, sai ji yana son shi, shi ma ya gaya mai, kai ina son ka dan na kana bin Allah, shi ma ce yana son shi. Suka ƙaunaci juna, suka zama abokan sosai. Ijtama'a alai, sun haɗu ne akan Allah, wa tafarraqa alai, suka rabu akan Allah, ko kowa ya kama gaban shi, ko mutuwa ta ɗauke. To wa'annan mutanen guda biyu su ma za su zauna cikin inuwa Allah na alƙiyama. Wa rajulun da atum mar'atun zatu mansibin, haka nan mutumin da wata mace zatu mansibin wa jamalin, mabociya matsayi, sannan kuma ga ta kyakkyawa. Matsayi shine tana da kuɗi, tana dangantaka mai kyau, sannan kuma tana da matsayi, sannan kuma ga shi kyakkyawa ce. Sai wannan mata ta kira shi, faƙala, sai ce inni akhafullah, ya ce ni ina tsoron Allah. To a nan ne malamai suka ce wajen zai ɗauki fasara guda biyu, ko dai da atum ra'atin, mace ta kira shi saboda ya zina ita mai irin wannan matsayin, wadda al'adance duk maza na idan suna kai, hasali ma za su kashe kuɗi, za su struggle su kai su faɗi su tashi saboda su isa ga wannan irin wannan mata ɗin. Ina fatan fahimta. Yau haka nan kawai ta neme shi ya zo ya fasikanci da ita, kuma da dukkan dama, sai ce yana tsoron Allah. Annabi ce zai shiga inuwa Allah. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi ma fa a nan ma wanda ma bai kai wannan zafi ba, mace ce mai tsayi kyakkyawa kuma sai ta kira shi, wato wani zo ka aure ni. To me magana tsoron Allah kuma ya fito? A'a, sai ga idan ya auri wannan ba zai iya kula da haƙoƙinta ba, ba zai mata faɗa ba, ba zai mata tsawa ba, ba zai tashi ki sallah ba, ba zai iya kula da haƙoƙinta ba. Sai ce kai shi jin tsoron Allah, ko kuma in ya aure ta zai shagala da nemo mata buƙatu, zai shagala da yi mata hidima, zai shagala ga zuwa makaranta, zai kaza da kaza. To wannan abin sai ga kai gare ya ji tsoron Allah ya je wacce hidima na Allah ya barta. Malamai sun fassara wanda wajen haka. To shi ma irin wannan mutumi babu shakka zai shiga inuwa Allah na alkiyama. Kun mu ci abin ko? Kuma haka tana faruwa. Zaka mamaki yanzu ana iya samun haka? Ana samu. Kun bayyana? Akwai wani babban gari, babban birni a garin, a ƙasar nan da aka samu irin wannan abu. Ustazai dole suka ringa barin garin suna guduwa. Allah malam. Kawai sai wata mata babban mutum ta kira mutum, tun tana zuwa islamiyya ka, sai ta ringa dan kawo maka farfesun kaji da dan kyauta haka, sai ka ɗauka dan Allah ne ya usas. Wallahi malam, wani aka ritsa shi sai dai wayo ya haura ta katanga ko kuma dai abin nan, sai suka ringa guduwa. Allah shi kyauta. Kaga ustazai akwai imani kenan ko? To malam sai ke cewa rajulun tasaddaqa bi sadaqa, da mutumin da ya wata gagarumar sadaka, babba ce ko karama, fa akhfaha, sai ɓoye sadakan nan, hatta la ta'lama yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu, ta yadda damansa bata san abin da hagu ta bayar ba. To wannan za mu zo gobe insha Allah akan babu, shine an samu kalbu ne a cikin hadisi din, shine asali hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu ne, amma ko dai Muslim din ko kuma nusakh daga Muslim ko kuma daga malamin Muslim din, Aka samu sabanin, aka samu wannan wahami din da aka yake ciki. Kun fahimta ko? To shi ma wannan mutumi zai samu wannan inuwa ta Allah. Wa rajulun zakarallah khalin fadat aina, da mutumin da ya tuna Allah shi kadai sai idanun suka kwararar da kuka suka yi tawaye, to wannan shi ma zai sami inuwa ranar kiyama insha Allah ta'ala. Sauran bayanai akan hadisin sai Allah kai mu gobe. Abin da muka yi dai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakura Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.